Masha Allah, sunana Abul Fati Sani Attijani.
Na Maulana. Maulana, me za a ce akan wannan babban al'amari da ya faru na rashin Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala?
Abinda za mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gini ga faɗin Allah, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babban musiba ta same mu, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na biyu, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da ɗansa Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, ya ce ba za mu ce komai ba, mu dai za mu faɗa abin da zai gamsar da Allah, amma dai zuciyarmu tana cikin kunci, sannan idonmu yana hawaye. To mu ma abin da za mu faɗa kenan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, sannan bismillah.
Na Maulana, a rayuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kamar jami'a ce da take da fannoni da dama. Shin waɗanne irin darussa al'umma su koya a cikin rayuwarsa?
Wallahi alhamdulillah, da ba dan su waɗannan manyan malaman mu su Shehu radiyallahu ta'ala anhu kogi ne da la sahila lahu ba, da duk abin da wani ya faɗa, wani in ya zo sai ya samu ƙari, da sai in ce maka abin da Sheikh Nasir da Sheikh Munir suka gabatar ya wadatar. To amma dai kogi ne rayuwarsu, kowa da irin in ya jefa komansa da irin abin da yake kamowa. To amma babban abin da za mu koya a rayuwarsa, shi Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, a hiran da BBC suka yi da shi ya faɗa a ciki, ya ce ba abin da yake so sama da ya ga musulunci ya ɗaukaka, koyi da malaminsa Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya ga musulunci ya yi sama, ya ga wato sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙarfafa, ya ga ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani da faizan nan na Shehu Ibrahim sun ƙarfafa, an yaɗa su. Musamman in mun lura da abu guda biyu, kullun shehi yana da wasu fukafukai guda biyu. Wannan fukafukan guda biyu su ne wanda aka san shi da shi a duniya, abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma abin da ya shafi soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke alaƙarsa da Alƙur'ani alaƙa ce mai ƙarfi, sannan alaƙarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaƙa ce mai ƙarfin gaske. Kullum jiya a huɗuban da a babban limamin ƙasa Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya gabatar, ya jawo wani hadisi wanda wannan hadisin sai da yana jawo hadisin sai nake jin wani abu, wani waridi yana zuwa mun a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza mata ar-rajulu ko iza mata al-insanu in qata amaluhu illa min salasin. In mutun ya rasu, aikinsa ya ƙare, amma sai abu guda uku ne za su wanzu. Sadaqatun jariyatun, wata sadaka da mutum zai bari wanda ko sadaqatin jariyatin, sadaka da zai bari tana gudana. To a wajen wannan sadaka jariya din, in ka ɗauki Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, zaka sha mamaki. Yau Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu shine mutumin da aka sani yana da gidaje sama da 200, amma abin da zai baka mamaki, a cikin gidan nan babu gidan da ƙwaya ɗaya ake karɓan haya. Kan fataninsu kawai sadakin shiga gidan, ya kake da alaka da Alƙur'ani, ya kake da alaka da manzo Allah. Shehi ne radiyallahu ta'ala anhu bai san adadin wato masallatansa ba. Shehi ne bai san adadin abin da ya gina na gina al'umma ba. Kaga sadaqatin jariyatin kenan. Abu na biyu, manzo Allah ya ce au ilmin yuntafau bihi, ko mutum ya bar wani ilimi da za a amfana da shi. To ƙaramin takdirin, shehi yana da makarantu sun fi 200. Makarantun nan a duk shekara suna fitar da mahaddata Alƙur'ani. A shekaran bana maulidin shehi, abin da aka fitar na mahaddata Alƙur'ani, an fitar da mahaddata 2,600 wanda suka haddace kawai, banda wanda suka sauke, wanda suka haddace. To wani abu ne ya kai wannan Alƙur'ani, alaƙarsa da sunnar manzon Allah, koyar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan ya ce annabi ya ce ko mutum ya bar wani waladun salihin ya du'u lahu, ya bar ɗa na gari yana masa addu'a. To shehi ya bar ƴaƴa, ƴaƴan shehi iri biyu. Akwai ƴaƴa na nasaba wanda sun kai kimanin mutum 80 da wani abu, jullun su ƴaƴan nan mahaddata Alƙur'ani. Sannan kuma akwai ƴaƴa na ruhi wanda shi kansa shehi bai san adadin su ba. To waɗannan duka suna nan suna ta addu'a wa shehi. Sannan a hadisin nan na manzo Allah, zaka ga manzo Allah ya ce sadaqatin jariyatin, sai ya ce au ilmin yuntafau bihi aw waladin salim. Annabi sai ya adafi da au, ma'ana ba manzon Allah yana nufin wai sai ka hada duka ba, sai sa ya adafi da au, yana nufin in ka samu ɗaya ma shi ma zai maka amfani. To tare da haka, amma shi maulan mu shehi sai Allah ya hada masa duka uku ɗin. To ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah. Sannan kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, abin da suka shuka na alkhairi, Allah ya ba mu damar mu yi ta girba daga cikin Wato gonarsu mai taki daga cikin wannan abubuwan da suka bar mana. Allah ya saka wa Maulan mu da alkhairi. Kuma muna haƙurƙurtar da 'yan uwa gaba ɗaya da mu da su, muna miƙa ta'aziyyar mu zuwa ga dukkan jama'a na duniya. Shehu Tabar Shehu radiyallahu anhu, Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada mana karama akan rasuwansa. Ba rasuwa ne da ya nuna ya shafi 'yan Tijjaniya ba kawai, a dukkan musulmai, hatta waɗanda ba musulmai ba ma shehi baba ne, baban ƙasa ne, ya zamanto musu uba. To abubuwan da muka gani sai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa shehi karaman lahira, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara sada shi da masoyinsa sayyidina Rasulullahi. Akwai wani abu ɗaya da zan faɗa a garin Allah. Akwai wani zakiru, in ya biyo shehi yana zikiri, yana la ilaha illallah, in ya zo wajen Muhammadu Rasulullah sai ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ya faɗa da ƙarfi. Shehi yana yi ana haka yana girgiza, amma in ya ce Muhammadu Rasulullah, sai shehi ya ce a kira zakiru, ya ce in ka zo faɗa ka ɗan yi ƙasa ƙasa, saboda sai in ji zuciyata kamar za ta faɗo. Ya ce wallahi, ya ce ina jin zuciyata kamar za ta faɗo in ka faɗi wannan abin da ƙarfi haka, sai in ji zuciyata kamar za ta faɗo. Eh, lokacin da shehi akwai matan da ya bani da ta aihu, aka samu da aka sa mai Sayyidina Abdullahi, sai ya ce me aka sa wa yaron suna? Sai na ce na yi wa mahaifin manzo Allah takwara. Shehi ya fi minti 30 yana kuka, yana ce min na gode, na gode, na gode, saboda an yi wa mahaifin manzo Allah takwara. To mu mun ga ajaibu da abubuwan ban mamaki a rayuwar shehi. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara masa karamar lahira, Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya sa mu tafi a irin gurbin da suka tafi, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba wa al'umman duniya hakurin rashi, Allah ya ba su hakurin rashi, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi, Maulana, Allah ya saka.